Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar wato NLC ta umarci ilahirin ma'aikata su kasance cikin shiri don yin cincirindo a harabobin rassan Babban Bankin Najeriya wato CBN a duk faɗin ƙasar da nufin nuna adawa da ƙarancin takardun naira. A cewar NLC, bayan nan kuma ɗaukacin ma'aikatan za su shiga wani yajin aiki na sai baba ta gani har sai gwamnati da babban bankin sun kawo ƙarshen matsalolin canjin kuɗi da ake fama da shi. Comrade Benjamin Anthony, mataimakin shugaban NLC, ya yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmad ƙarin bayani.
Mutane o talakawa Najeriya, tun da aka yi canji kuɗin nan, kai ma ka san wahalan da sun shiga ciki. Kowace rana tun ran da aka canza kuɗin nan har a yau, zaka same talakawa Najeriya sun je sun taru a banki, a ƙarshe ko 1,000 ɗaya, 2,000 a ba su. Wasu ma suna sati ɗaya, sati 2 ba su gan kokobo ba. To a taron mu da ta wuce aka ɗauke shawara cewa za a ba gwamnati kwana 7 a gyara al'amarin nan. To gaskiya har yanzu kwana 7 sun yi ba a gyara al'amarin ba, kuma duk da haka ma aka rubuta ma gwamnati cewa ga matakin da za mu doka. To har yanzu ba su ce wani abu ba, kuma komai ba ta yi gyara ba. Ma mutane suna cikin wahala har yanzu.
To yanzu me kuke shirin yi kenan?
To a gaskiya Central Working Committee na ƙungiyar kwadago na Nigeria, shugabannin kungiyoyi da kuma sakatarorin su ta zauna ta duba lamarin, ta ce to tun da ba su ce komai ba kuma abu bai gyaru ba, shawaran da aka yanke na tafiya yajin aiki za a je, kuma za a je a taru a kowane banki taraya CBN kenan a kowane jihar, a yi taro a wajen, a yi protest saboda abin da ke tafiya kenan yanzu. Amma za mu sake kira National Executive Council, shugabannin kungiyoyi da sakatorin su na kungiyoyi kwadago Nigeria, kuma da shugabannin kungiyoyi kwadago Nigeria da sakatorin su na jihar jihar. Mun sun yarda da abin da Central Working Committee ta doka, to zuwa sati mai zuwa jama'a za su ji daga wajenmu.
To idan har shi babban taron ƙungiyar kwadago ya amince a yi wannan yajin aiki, shin ya abin zai kasance?
In an sun ba da yanci aje, to daga nan da Litinin za a fara shirye-shirye tafiya yajin aikin. Yadda muna duba Laraba shine za a yi taro cicirindo a babban bankin Najeriya a kowane jihar da kuma Abuja.
To rana ɗaya za a yi wannan cincirindo koko za a kwashe kwanaki ana yi?
A rana ɗaya kawai za a yi a ran Laraba. Sauran kwanakin kuma kowane ma'aikacin Najeriya zai zauna a gida, ba za su je aiki ba. Dama yanzu ma ina ma suna samun kuɗi zuwa aiki? Ba kuɗi, kuma masu motoci ma ba su karɓi tsofaffin kuɗin. So za su zauna a gida tun daga ranar Alhamis.
Amma ai wani zai ce kamata ya ai kuɗan saurara, kila gwamnati da shi babban bankin Najeriya suna ƙoƙarin warware matsalar da ake kuka da ita.
Ai to wahalan da 'yan Najeriya da kuma ma'aikata suke tafiya, wahalan ba ta saurara ma mutane. Saboda haka wannan abin ne da ya kamata duk da lokacin da aka yi magana gwamnati ta tashi ta tsaya ta ci to ga abin da za a yi, lallai ga yadda za mu je kuma za mu shawo kan wannan al'amari, amma har yanzu ba ta yi magana ba.
Amma baka ji wannan mataki da za ku bi na yajin aiki da kuma cincirindo a ofisoshin babban bankin Najeriya a duk ƙasar zai iya ƙara zafafa matsalar da ake ciki a halin yanzu?
Ai to wanda ya kai kasa ai bai tsoro fadowa kuma ai dama yanzu ma mutane sun riga sun ji jiki ko. Saboda haka ba wani karan wahalan da zata yi. Abin da zata yi shine ta sa su tashi su tsaya su ga abin da za su yi su shawo kan al'amarin nan.
Comrade Benjamin Anthony kenan, mataimakin shugaban ƙungiyar ƙwadago ta NLC a Najeriya. Yanzu
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.